Maganan misali, amma yanzu in ka je kasan Masar, 90% masallatan su bayan sun ce la ilaha illallah sai ka ji kuma sun fara salati ga manzon Allah tsira da mace Allah da ƙarfi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To gaskiya baya cikin lafuzan kiran sallah, kuma malamai kamar Ibn Hajar yayi magana mai tsawo a cikin Fathul Bari cewa abin da yafi dacewa shine in ma mutum zai ya zama ya sauke muryarsa da wannan, wallahu a'lam. Domin ma wani hadisi ya faɗi irin salatin da za a yi da irin addu'an da za a yi ko Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tama was-salati al-qa'ima ati sayyidana Muhammadan al-wasilata wal-fadila. Wani riwaya ya ƙara wa darajatar rafi'a, amma dai alwasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu innaka la tukhlifu al mi'ad, wallahu a'lam. Sai aka nuna masa sayyidina Abdullah ibn Zaid al-Ansari thumma min bani al-Harith ibn al-Khazraj hashabatayn fi an-nawm fa qala inna hatayn lanahu. Sai ce ai waɗannan su ne irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqila la faqila ala tu'adhdhinuna lis-salat. Sai aka ce ya ba za ku yi kiran sallah ba, za ku yi wannan. Wani riwaya an ce fa ba'atha Allahu malakan, watan sai Allah subhanahu wataala ya aiko wani mala'ika, mala'ika ne shi Abdullahi ibn Zaid ya gani a cikin bacci. Ko wani riwaya da manzo da ya zo ya ga masa Ibn Rasulullahi sai ke cewa ai wannan mala'ika ne ya zo ya sanar da kai ru'ya haqqi, wallahu a'lam. Fa ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina staiqaza fa zakara lahu dhalika, sai ya zo wurin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya farka ya faɗa masa abin da ya gani. Wannan yana nuna cewa halaccin ka je ka nemi fassarar mafarkinka. Ko saboda kaga sayyidina Abdullahi ibn Zaidin da ya gani ya zo ya faɗa masa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ba laifi ba ne mutum ya nemi fassarar mafarki, amma ka nemi fassarar mafarki mai kyau, kar ka nemi fassarar mummunan mafarki. In ka ga mummunan mafarki kawai ka rufe kai shiru, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan an bar maka bonus. To ka karɓi bonus din, kar ka je ka faɗi ka sami tashin hankali. Ko idan ka ga mafarkin mare kyau to kai shiru, daga shedan ne, kai shiru kar ka ga ma kowa. Amma in ka ga mai kyau to kai albishir da shi. To daga cikin albishir zaka iya faɗi. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil adhan, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi umarni da kiran sallah. حدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا سمعتم النداء فقولوا مثل ما يقول المؤذن. An ruwaita daga Imam Malik, daga Ibn Shihab, daga Ata ibn Yazid al-Laythi, daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce idan kuka ji kiran sallah to ku faɗi irin abin da mai kiran sallan yake faɗi. Watan in ya ce Allahu akbar Allahu akbar, kai ma ka ce Allahu akbar Allahu akbar ashhadu, banda hayya ala salati da hayya ala falahi. Wannan domin yana magana ne da kai hayya ala salati, to a hadisi ya zo in ya ce wannan sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. In ya ce hayya ala falahi sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Kuma a ka'idan kiran sallah a daidai nan ne kawai sunna ya tabbata a sunna cewa mai kiran sallah yana ilwa'i da kawo kansa. Watan ba a wannan layin da ake yi da kai hagu da dama, sai a wajen hayya ala salati hayya ala falahi, hayya ala salati za a yi dama, hayya ala falahi za a yi hagu, shikenan. Ba kamar yadda za a ga wasu yanzu da an fara kiran sallah ana ta rangwada kai. Wannan dai ba an ce laifi ba ne, domin ba mu san saurin cewa abu laifi ne in nassi bai ce abin laifi ba ne, amma dai ya saba da kaifiyan kiran sallan sunna. To ku faɗi irin abin da mai kiran sallah ke ko me ya kuke yi kuma a ka'ida, ko menene, ko kana karatu ne ko kana karatun Qur'ani ne, shine mafificin zikiri. In ka ji kiran sallah to an yi umarni da ka dakata inda kake, ka maimaita abin da mai kiran sallah yake yi, ya gama ka yi wannan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ta nema manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan wasila din, sannan ka ci gaba da abin da kake yi. Daga cikin lalacewan zamanin mu, kiran sallah idan wasu suka ji in ba na jama'an da suke tare da su ba ne, suna ɗaukan shi kaman kiɗa. Wannan yana daga cikin bala'i wanda ya cancanci kuka saboda shi. A ce ana cewa Allahu akbar, bai ce gunki akbar ba, bai ce malamin shi ko matsafi akbar ba, Allahu akbar ya ce Allahu akbar. Amma wai tunda ba dan barayin ka ba ne, Allahu akbar ba yake bari abin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya yake faɗa shi kaji a wajensa, amma tunda ba dan barayin ka ba ne ba ruwan. Wannan duka yana daga cikin fitintunan dole ne duk abin da za mu yi domin mu yaƙi irin waɗannan matsalolin. Allah ya taimake mu. Faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, watan ku faɗi irin abin da mai kiran sallah ke faɗi, kamar yadda muka ce ko da ko me kuke yi ko me mutum yake yi, wajibi ne ya tsaya ya maimaita irin abin da mai kiran sallah yake faɗa.
To, hadisi na gaba yana da ɗan tsawo, za mu karanta shi mu fassara kawai, amma za mu bar bayani kamar yadda na ce na san wasu sun zo a makare. Ina cikin halartar wani mitin ne na taso na yanke domin mu zo mu taɓa karatu ko da dai na minti 30, na nemi uzuri don komawa wajen taro ɗin. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي سعيد الخدري، عفوا، وحدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا، ولو يعلمون ما في التهجير لاستبقوا إليه، ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لأتوهما ولو حبوا. Wata an ruwaita daga Imamu Malik, daga Sumayyi Maula Abi Bakr ibn Abdurrahman, daga Abu Salih Samman, daga Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutane sun san abin da ke cikin kiran sallah, watan na lada, wanda yanzu shi aka maida abin wofintarwa. Duk in kaga ladan wai har taki ake, wai ladan baya kuɗi ko? Duk in kaga ladan shi, in dai mutum yadda ya zama ladan to shi banda, amma dai banda ladan din Saudiya ko irin ko da har na ko ina ma su ce kawai wata wani da ake inda mutum zai je neman aure ma ya ce shi ladan ne, to shi wofintacce ne, ko abin ba abin kulawa ba ne. To kaga wannan yana daga cikin alamar lalacewan al'umma. Ladanci a addinin musulunci babban abu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sun fi kowa tsawon wuya, watan wuya mai kyau ranar tashin kiyama ladanai. Da mutane sun san abin da ke cikin shi na lada. Wasaffil awwali, da kuma abin da ke cikin sahun farko a masallaci. Malamai sun yi saɓani a nan, shin ana nufin sahun farko ne ko riga zuwa? Domin a wasu na ganin abin da ake nufi shine riga zuwa, ba wai dole sai ka shiga sahun farkon ba. In kaga iyayenka a sahu da sauransu sai ka ja baya ka bar babanka ya shiga, ba laifi ba ne, kyautatawa ne shi ma. Wasu ka ce a'a, ana nufin dai kawai shiga sahun ne, to shine sai a yi ta dambe ana son sai an shiga cikin sahun farko. To dai saɓani ne wanda kowa yana da yanda ya fahimci nassin. Thumma lam yajidu illa an yastahimu alaihi, sannan kuma ba sami dama ba sai dai su yi ƙuri'a. A wani ma'anan istahama zai iya nufin yin ƙuri'a, watan sai an yi ƙuri'a sannan za a samu. Zai kuma iya nufin sai an yi jefefeniya da mashi, watan kamar min babin mubalaga lastahamu, watan min tarami bisihami. To in zai yiwu a ce sai an yi jefefeniya da mashi ne koko a'a sai an yi ƙuri'a shine yafi kusa da ma'anan da ya dace, to da za su yi wannan ƙuri'an dan a ce ni ne a sahun farko, koko da sai za a yi wannan jefefeniyan da mashi, watan kamar za a yi yaƙi dan a zama a sahun farko. Amma muka lura da ka'idan addini na ithari wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa da makamantan waɗannan, sai mu gane cewa kila dai da stahamu na ƙuri'an yafi kama da dacewa. To kuma ba babu shakka ithari kullum abin da ake so ne, ba wai ko da yaushe imtithalul amri shine yake zama abu mafi kyau ba. Wani lokaci iltizamul adab zai iya fin imtithalul amri dacewa, watan ga umarni ya zo maka amma kai ladabi sai ya fi kyau. Kamar yadda muka sani a yadda ya faru a wajen sallah, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya taba samun sayyidina Abdurrahman ibn Auf yana masahabbai sallah. Sayyidina Rasulullahi ya ce ya ci gaba da sallah, ya tsaya ya ci gaba da sallan shi, ko ya sallan shi aka idar ya limanci. Wata rana kuma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya sami sayyidina Abubakar yana sallah. Sayyidina Abubakar ya ji motsin mutane, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yana ce mishi ka tsaya kai sallan ka, ya ce ina wane dan Abu Quhafa, ya koma cikin sahu kawai. To kuma malamai suka yi ijma'i wannan abin da sayyidina Abubakar ya yi ya fi wancan abin da sayyidina Abdurrahman ibn Auf ya yi. Dukansu daidai suka yi, amma dai wannan ya fi daidai. Don haka lizimtar ladabi so da yawa yana fin bin umarni. Allah ya karanta mu. Walau ya'lamuna ma fi tahjiri lastabaqu ilayhi, da sun san irin ladan da ke cikin zuwa masallaci da wurwuri. Wasu suka ce abin da ake nufi kenan, wasu suka ce a'a, yin sallan ita kanta da wurwuri. To amma mun sani yin sallah da wurwuri shine mafi kyau banda salloli biyu. Ko salloli biyu guda ɗaya an yi ijma'i a jinkirta ta shine mafifici saboda hadisai, ita ce isha'i. Guda ɗaya kuma an yi saɓani da yawa sun tafi akan cewa jinkirta ta shine mafifici saboda hadisai da suka zo akan haka, ita ce azhar. Wallahu alam. To wasu ka ce tahjir a nan yana nufin zuwa masallacin da wuri kawai, wasu ka ce a'a yana nufin yin ita kanta sallan da wuri. Wallahu alam.
Lastabaqu ilaihi, da sun yi rige-rige. To kaga kalmar rige-rige zuwa gare shi zai iya nuni zuwa ga cewa zuwa da wurin ne ake magana. Watan ana son mutanen da suke riga kowa zuwa masallaci, kuma kowa ke riga su fita. Walau ya'lamuna ma fil atamati was subhi, an tambayi wani malami aka ce wai me yasa ku ake zuwa wurin ku a riƙa cewa ku yi addu'a wurin mutane, ba kawai kowa ya roki Allah mana da kansa? Yace a'a, ya ce abin da yake faruwa shine yanzu in ka je ofishin mutum wani babban duniya, sai ka sami wani a zaune a wajen, ka gama abin da za ka yi ka bar shi a wajen. In kana da wayau, in kana neman wani abu a wajen wannan mutumin, to nema ta wajen wannan mutumin, ko wanda ka samu a wajen ka bar shi a wajen. Ya ce to mu mutane suna zuwa ne su same mu a masallaci, muna zikirin Allah, fadar Allah kenan ko, su gama sallah a idar su bar mu mu ci gaba da zikirin Allah. Ya ce to tun da mu suna ganin mu kullum a fadan mun tare, to ba mamaki in suna da wata buƙata wajen mai fadan su biyo da ita ta wajen mu. Allahu a'lam. Walau ya'lamuna ma fil atamati was subhi, da sun san abin da ke cikin sallan isha. Atama tana nufin sallan isha. An yi maganganu akan halaccin kiranta da wannan sunan ko rashin halacci. To amma dai ga wannan hadisin ya zo da shi a haka. A cikin riwayan ma har aka ce ma Imamu Malik ya ka kira ta atama, ya ce haka na ji malaman riwaya sun faɗa, a riwayan Bukhari kenan. Ya ce aka ce ya za ka ce mata atama, alhali wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tughalibannakumul a'rabu, ko kada ku bar a'rab su rinjaye ku cikin kiran sallan ku ta isha sallan atama, ku riƙa ce mata sallan isha, ko kiran sallan magriba sallan isha ita ce magriba. Ya ce to amma sai ga wannan hadisin ko manzo Allah ya kira ta atama. To ya ce wallahu alam, wasu malamai suka tafi akan cewa ya halatta a kira ta atama, wasu suka ce a'a, wancan hadisin la yughalibannakumul a'rabu ya share wannan hadisin, saboda haka bai halatta har yanzu a kira sallan isha'i atama ba sai in a matsayin riwayan hadisi ne. Wallahu alam. Wannan dai magana ne shi ma mai tsawo. Wa subhi, watan sallan isha da asuba, don su ne sallolin da ake a duhu, ba a cika riya ba a cikin su, kuma su suka fi wahala ga mutumin da ya gaji kila. Watan abin da ake nufi a nan matsala ce mai bukatan bayani kuma ba lokaci. Watan abin da ake nufi a ganin wasu malamai, matsalar ba wai tana cikin wace sallah ce tafi wahala kawai, ba wai tana cikin cewan a sallan isha ne tabbas tabbas da sallan asuba tabbas dole ba. Kamar can hafizu ala salawati was salatul wusta. So da yawa sallar la'asar takan fi wahala ga wasu, wasu kuma sallar asuba. Me yasa sallar la'asar ke wahala? Yawanci ya tashi ofis kan ya je gida rana ta fada, ya tashi ofis lokacin sallah bai yi ba, kan ya je gida shi kuma ba zai tsaya a hanya ba. To irin wannan mutumin, domin lokacin komawa ne daga aiki, yawanci tana haifar da makaran yinta ga jama'a. To a wannan sai ya zama to ita ce mafi wahala. Amma dai hikiman atama da subu a nan wurin kila jin bacci da gajiya da kuma duhu, lokacin cikin duhu ake yi. Dan haka duk wanda ya zo ya zo dan Allah ne. Amma yanzu da yake duk fitilu sun cika gari ko ina, to ba dole wannan ma'aunin ya zama yana kan atama da subhi su kadai ba, sai su zama sun hau dukkan sauran salatai, musalloli, musamman sallan azhar ita ma mafi yawa ana mitin lokacin ta yake yi, ko mafi yawa ana taro, kuma wallahi manyan nan suna taro ba tashi su sallah suke ko. An ce wani gwamna an zo ana taro, wani sabon gwamna ya tashi zai je ya sallah, sai wani tashi zai bi shi shi ma. Sai shugaban kasa ya ce wane kai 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 ka zauna shekara 4 muna taro da kai a nan baka taba tashi ka je sallah ba, sai yau da kaga wanda zai je masallaci kai ba ka ce za ka masallaci. To Allah Ubangiji ya garar da mu da sun zo mata ko da da rarrafe saboda watan matsanancin muhimmancin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi, wallahu alam. Ina roƙon a bar tambayoyi zuwa gobe insha Allah, tambayoyin da muke da su na yau insha Allah gobe su ma za a ansa su. Kuma an roƙi cewa gobe ma mu maimaita karatun da aka yi a baya domin ƙarin bayani a cikin, insha Allah za mu maimaita.